Kuma muna faɗa da babban murya, mutane al'umma su ji, wanda duk yake da'awar cewa yana wannan makarantar amma aka same shi da irin waɗannan munanan ɗabi'un, to ba namu ba ne. Ba a koyar da mu waɗannan ɗabi'un ba munana, ballanta namu koyar da wasu. Bal mu abin da aka koya mana shine mu yi mu'amala da kowa gwargwadon matsayinsa. Wanda duk ya zo ya ci kare ya ce almajirin Alkashinawi ne, ka gaya masa Alkashinawi ya ce ƙarya yake. Ƙarya yake. Domin zantukan suna ta fitowa, mutane da yawa suna shiga cikin 'yan uwa wanda suka fara fahimtar dawa Qur'ani, sai mutum ya shiga sai ya ce maka ai almajirin Alkashinawi ne, ai cewa almajiri na, da yawa suna ƙarya da ni cewa almajirai na ne. To duk wanda ya zo ya ce maka almajiri na ne, amma kaga sallar shi ta sha bamban da irin taka sallar, kaga azahar ta yi bai yi huɗu ba, la'asar bai yi huɗu ba, magrib bai yi uku ba, isha'i bai yi huɗu ba, asubahi bai yi biyu ba, juma'a bai yi biyu ba, to tsomin Allah ba almajiri na ba ne. Wannan ita ce gaskiyar magana, ba ɗalibi na ba ne, ba koyarwa ta yake kanta ba. Wanda ya ce maka a ci kare kuma yana ƙarƙashin koyarwar malam Alkashinawi, ƙarya ya ma Alkashinawi. Ban san wannan karantarwa ba, ba akan ta nake ba. Mu kula da kyau, mu kuma fahimci matsalar nan, mu kuma gane ta, mu ma kan mu adalci. Matsalar cin kare dole ne mun riga mun buɗa ta, kuma za mu ci gaba da buɗa da izinin Allah. Ba ma tare da maciya kare. Almazahibul arba'a, mazhabobi guda huɗu da ake da su wanda suka fi ƙarfi su kansu, waɗannan mazahib ɗin dukkaninsu sun tafi akan haramcin cin kare in banda malikiya. Ita ma malikiya sun kasu kaso biyu, wasu suka tafi kan haramci, wasu suka ce makaruhi ne. Amma zance mafi ƙarfi shine ba makaruhi ba ne, hatta ita kanta mazhaban malikiya ɗin ta haramta cin kare. Ƙarshen abin da zaka kafa hujja da shi a malikiya shine muktasar. A cikin muktasar an haramta cin naman kare. Saboda haka batun ka ce ga kaza ga kaza ga kaza ba shi ba ne. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama akan ƴan uwa mu yi hattara da taka tsantsan kan dukkanin kalmar da za mu faɗa. Kafin ka faɗi magana, ka bi salsalar maganar. Kar ka dogara in wani malami ya buɗe baki ya yi magana. Ba a kafa hujja da maganar wani malami, bal ana kafa hujja ne da abin da yake zahiri tabbatacce. Domin akwai malaman da suke da son zuciya. Ana mana shari ko ba a mana shari? Akwai malaman da malami ya hau munbari ya ce mun ce kaza mun ce kaza, kuma ƙarya ne. Ana yi ko ba a yi? To haka wani malami zai fita ya ce malikiya ta ce kaza, tare da cewa malikiyan ba ta da hakan ba. To haka batun cin kare, mu ba wai hadisi ba ne ya hana mana cin kare, bal qur'ani ne ya hana mana cin kare. Kare na daga cikin al-khaba'is, wa yuharrimu alaihimul khaba'itha. Kare khaba'is ne, khabith ne. Qur'ani, musulunci, shari'a tana karanta da al'umma, tana kuma ɗora su kan abin da zai zama amfani a gare su. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, haka Qur'ani ya faɗa ko? To cin naman kare yana sabbaba wasu miyagun cutukan da za su kai rayuwar ɗan adam ga halaka. Qur'ani ya hana mu cin kare. Wanda duk ka gana cin kare ya ce bai ga in aya ta ce ka a ci kare ba, ƙarya yake. To idan baka ga aya da ta ce ka a ci kare a Qur'ani ba, dan Allah ina aya da ta ce ka a ci mutum a Qur'ani? Me yasa baka cin mutum? Ina aya da ta ce ka a ci kuda a Qur'ani? Me yasa baka cin kuda? Ina aya da ta ce ka a ci kyankyaso a Qur'ani? Me yasa baka cin kyankyaso? Wai mutane saboda tsabar gidajenci so suke Qur'ani zau kamar qawaidi. Irin waɗannan ƙanƙananan abubuwan Qur'ani ya tsaya maka magana kansu. In aka maka magana babba an riga an gama da kai, da masu hankali ake magana ba gidadawa ba. Da masu hankali ake magana alaji. La'allakum taqilun liqaumin yuqinun liqaumin yaqilun. Alaji kare kare Kai ko kallonsa da ka kalli kare ka kalli tinkiya, kai ka san da bambanci.